Barka ku da kasancewa tare da ni masu bibiya tare da saurare na, fatan alheri zuwa gare ku. Kamar yadda za ku gani cikin wannan faifan bidiyo da muka kawo muku. A yau ne jakadan Nijar wanda yake ƙasar Libya, ma'ana ambasad wanda yake ƙasar Libya, Isiyak, inda ya gana da shugaban 'yan kwaso, inda a halin yanzu an hiddo wasu 'yan Nijar daga gidan kwaso a can ƙasar Libya wanda za a turo su a gida jamhuriyar Nijar. Inda wannan jakada namu na Nijar wanda ke Libya ya gana da wannan shugaba na gidan 'yan kwaso, inda aka wannan 'yan kwason dai an miƙa su ga jakadan Nijar, za a turo su gida jamhuriyar Nijar. Ba za mu cika ku da wani dogon surutu, za mu haɗa ku da Abdulaziz Haruna ɗan Nijar mazauni ƙasar Libya domin shin cikakken labarin da muke ɗauke da shi daga Abdulaziz Haruna ɗan Nijar mazauni ƙasar Libya. Abdulaziz, bismillah.
Kamar yadda 'yan uwa suke gani kuma isowar mai girma jakadan Nijar wanda yake a nan ga Libya a isowarsa gidan hijira gaira shar'iyya, a inda ya gana da ikuna wa'anda suke kula da wannan gidan kwaso, musamman babban ikon wanda yake kula da wannan gidan kwaso. Gashi nan kuna gani inda yake tare da mai girma jakadan Nijar a Libya. Kuma mai girma jakadan Nijar a Libya ya miƙa safifiyar godiyarsa zuwa ga hukuma ta ƙasar Libya. An ba da mutanenmu 'yan Nijar waɗanda suke cikin gidan kwaso, an ba da su an tura su gida, kuma ya yi godiya ga OIM, kuma ya yi tattaki har zuwa wajen 'yan uwan nan namu wanda an ka fiddo wanda za a tura su gida a yau kinnan. Ya yi bayani, ya musu barka da fitowa, kuma ya musu fatan da fatan Ubangiji Allah ya kai su gida lafiya kamar yadda idanunku suke gane muku. Wannan jakada namu na Nijar wanda yake Libya, babu abun da za mu iya ce mai sai dai mu ce Ubangiji Allah shi saka masa da alkhairi. Ubangiji ya Allah ka kare shi daga sharrin masu shari. Ƙoƙarin da yake yi da faɗuka tashi da yake yi akan 'yan Nijar waɗanda suke nan ga cikin ƙasar Libya, muna fata Ubangiji Allah ya biya sa. Wannan bawan Allah ya kai namiji, ya kai namijin duniya tsayayyen gata. Wannan duk yadda ake neman jagora, wallahi wannan ya kai jagora. Mutum wanda bai da kyaman mutane, mutum wanda kowa nasa ne, babu wanga sai wanga, kowa da kowa nasa ne. Mutum ne wanda bai da girman kai, mutum ne kuma wanda yake yana da halaye na gari. Haka ake son jagora ya kasance. Jagora ka kasance kana tausaya ma al'umma. Allah ya kama muna, Allah shi mana jagora. Allah Ubangiji ka kama ƙasar mu Nijar kwanciyar hankali da zama lafiya mai ɗore a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka ta Nijar. Allah ka kama mana kwanciyar hankali a cikin ta da zama lafiya mai ɗorewa da sauran ƙasashe na musulmai duka gabaki ɗaya. Ya Ubangiji Allah ka kama mana kwanciyar hankali. Kamar yadda kuke gani, su ma ƴan uwan mu da an ka fiddo daga gidan kwaso sun yi godiya ƙwarai ga mai girma jakadan Nijar a Libya bisa an hiddo su daga cikin gidan kwaso. Sun yi godiya sahihiya zuwa a gare sa, an hiddo su kuma gashi Allah ya ka lokaci za a tura su a gida Nijar. Allah ya taimake mu, Allah ya kama muna, Allah shi mana jagora. Na ku ne Abdulaziz Haruna dan Nijar mazauni Libya. Wassalam.